Jam'iyyar APC tana ci gaba da fuskantar rikice-rikice na cikin gida da dambarwa irin ta siyasa, wanda ake ganin hakan yana da alaƙa da komawar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zuwa jam'iyyar ta APC bayan ya fice daga jam'iyyar NNPP a kwanakin baya. Idan ba a manta ba, a ranar Litinin aka yi biki na karɓar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC a hukumance, wanda manyan 'yan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima suka karɓi gwamna Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, wanda kuma taro ne da ya tara mutane da yawa, 'yan jam'iyyar APC da magoya baya. Abin da yake sabo, wasu na ganin haɗuwar sababbin 'yan jam'iyyar APC da kuma tsofaffin 'yan jam'iyyar yasa ake ci gaba da samun 'yan ɓangarori da kuma dambarwa irin ta siyasa tsakanin waɗanda su ne 'yan asalin jam'iyyar da kuma waɗanda ake ganin shigowa suka yi jam'iyyar a yanzu da ake tunkarar babban zaɓen 2027. An ji maganganu suna ta yawo, musamman ma dai dambarwa da take ci gaba da kasancewa na musayar kalamai da ake yi tsakanin sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda da yana jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC a lokacin baya, da kuma yadda ake ganin suna tafka dambarwa tsakanin shi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa. Ana ganin Alhassan Ado Doguwa tsohon ɗan jam'iyyar APC ne wanda aka sha gwagwarmaya, aka riƙe mukamai, kuma jigo a jam'iyyar APC a Kano da Najeriya. Yayin da a ɗaya ɓangaren shi ma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da yake wakiltar Kano ta Kudu, shi ma ya zama babban jigo a siyasar Kano da Najeriya, wanda ake ganin da yana jam'iyyar NNPP tare da Rabi'u Musa, tare da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma a wancan lokaci ya koma jam'iyyar APC, wanda kuma a yanzu za a ce sun haɗe da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ana ta musayar kalamai tsakanin shi Honorable Alhassan Ado Doguwa na jam'iyyar APC da kuma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Batutuwan ba sa rasa nasaba da yadda za a yi rabon shugabanci ko kuma jagorancin jam'iyyar APC a Kano, inda wasu ke ganin gwamnati mai ci ita ya kamata da ita da sababbin mabiyanta da suka koma jam'iyyar APC a yanzu suka bar jam'iyyar NNPP, ake ganin su ya kamata su riƙe kaso mafi tsoka na shugabancin jam'iyyar, kamar dai a ce sun ɗauki kaso 60 cikin 100 na cewar wanda za su yi jagoranci da shugabanci da harkar gudanarwar jam'iyyar ya zama suna gudanar ne ƙarƙashin gwamnati mai ci, yayin da kuma waɗanda aka samu a jam'iyyar, tsofaffin 'yan jam'iyyar APC kenan, su kasance su kuma su suke da kaso 40. Wannan zai nuna cewar gwamnatin ita ce a sama kenan, ita take da kaso mafi rinjaye. To sai dai dambarwa ita ce wasu na ganin bai kamata a ce waɗanda aka samu a jam'iyyar su za a zo a mamaye ta harkar shugabanci, a ce su ne suka zama kaɗan ta ɓangaren samun damar gudanarwar jam'iyyar ba. Ko da yake dama irin waɗannan maganganu a dole an san za a yi su, musamman da aka kwatanta yadda harkar siyasa da shugabanci take tafiya. Wasu na ganin dama waɗanda suke da madafun iko su ne suke tafiyar da komai, wanda kuma ba su da madafun iko sai dai su rakiya da kuma tallafawa don a ga cewar jam'iyya ta samu abin da ake buƙata. Wannan dambarwa a haka ma kenan tun kafin a kai ga batun zaɓe, wanda ake ganin lallai zaɓe idan ya zo zai ɗauki hankali, musamman yadda akwai masu muradi da yawa a jam'iyyar da ma siyasar Kano da Najeriya, wanda kuma ake ganin lallai idan zaɓe ya zo za a samu maganganu daga ɓangarori daban-daban, kila a samu haɗuwar kai, kila kuma a samu rarrabuwar kai na al'amura irin da suka shafi al'amuran da suke shafi cikin gida na jam'iyya. Za mu ci gaba da kallon wannan batu tare da bibiyar abubuwan da suka kamata a ce kun sani, da muke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suka haɗar da ɓangaren siyasa, zamantakewa, tattalin arziki, kasuwanci, tarihi da al'adu, nishaɗantarwa da makamantansu. Idan wannan ci haɗuwa ta farko, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun.